Assalamu alaikum. Wannan baiwar Allah tana tambaya, tana neman ƙarin bayani game da babbaƙu da kuma farfaru. To, barka dai. Lallai a mu a tsangayance akwai tsarika na karatu kaman shi babbaƙu da farfaru, wasu tsarika ne da ake bi, wasu su ne wato kusan tsarika na farko-farko da ake fara bi wajen samun hadda Alƙur'ani mai girma. Shi babbaƙu shine sanin harufa, ka san kowane harafi sunansa a yadda yake ba tare da an masa wasali ba. Shine baƙi-baƙi kenan, gwari-gwari, ka san kowane harafi ga baƙinsa ga yadda yake. Shine muke cewa alif an baki. Shine matakin kusan na farko-farko da ake fara koyarwa almajiri in ya je makaranta allo. Duk da kafin nan akwai abin da ake fara koyarwa in an kai mutum makaranta, za a fara koyar masa Fatiha. Tun daga Fatiha, ko da ya iya ta a gida, za a ƙara masa interview a ji ya iya ta da gaske ko bai iya ta ba. In akwai gyara a gyara masa, sai a koyar da shi Fatiha, a koyar da shi sura kamar guda 10 tun daga Nasi har zuwa Alam Tara Kaifa, sura guda 10 nan. Kafin mutum ya fara alif an baki, mafi yawanci sai an fara koyar da mutum ya haddace wannan, ya iya su da ka tukunna, aka ake yin su ba tare da an rubuta su akan allo ba. A zo a fara rubuta masa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wato ita ce alif an baki. A shine alif, wannan u din, wato u da ya jawo shine an baki, wau, zal, ba, alif baki lallan haƙuri har zuwa ƙarshe. In ya haddace wannan, wato fa'ida wannan shine zai san kowane harafi in ya gan shi ko a wani waje ya gan shi a Qur'ani, zai san cewa wannan harafin sunansa kaza, wannan sunansa alif, ba wanda kuma yake canza suna. Wannan sunansa an baki, ainun, wannan sunansa a wawun, wau, wau, zal, ba, alif baki lallan haƙuri, duka sai ya san su a haka tas. To shi ma za a biyo masa layi ya iya wannan surorin gaba ɗaya ta wannan harufan. Duk harafin kuma da ya yi shi a baya, sai ana koyar da shi cewa ai wannan ka yi shi a baya, sunansu ɗaya ne baya canjawa. Misali in aka rubuta masa Fatiha ya iya ta a harufanta, alulan jaye, alulan jaye, ha ƙarami ko ha saɓe, duka ya iya wannan. Aka rubuta masa Fatiha ya san harufanta, sai a masa Falaki da Nasi da Ƙulhuwa, duka ya tafi sama har ya je kan abin nan a Alam Tara Kaifa, sura guda 10. Iya wannan matakin ya san kowane harafi, to shikenan sai kuma a zo a masa, sai a zo a yi su kuma da wasulla, a musu wasali. Shine alif a tsaga shi a masa wasali sama. Kowane harafi ya san sunansa, idan aka masa wasali kaza ga sunan da yake badawa, ga sautin da yake badawa. To wannan sanin kowane harafi da sautin da yake badawa shine muke ce masa farfaru, wato fari-fari kenan. Yanzu ka gama baki-baki, yanzu sai saura a zo a yi fari-fari yadda za ka gane kowanne. Idan ka ga ba da rufu'a ka san za ka ce mata bu ne. In ka ga ba da kisra wasalin ƙasa za ka ce mata bi. Sai a zo a yi bi ba, shine ake cewa wane ya shiga bi ba. Sai a ce ai mun shiga bi ba. Wato bi ba da kisra ƙasa ita ce bi, wato ba a mata wasalin ƙasa ita ce bi. Sai a ce bis ta ɗaure sun, wato shine bismillahi kenan. Mi, mi ara da kisra ƙasa ita ce mi. Alif da taɓi lallan da shadda da wasali sama shine la. Allahu akbar. Kaga kaman ba mu yi wannan abun ba. So haka in mutum yayi bi ba ya san kowane harafi da idan aka masa wasali kaza ga sautin da yake badawa, shi ma zai san su duka wannan surori guda 10 sai ya yi su. To a wancan lokacin da yake wannan harufan, sanin sunayen harufa nan ma in ya gama sura 10 nan, wasu malamai suna rubuta wa mutum wato ayoyi guda biyu, da summa anzala alaikum min ba'dil ghammi da kuma Muhammadu Rasulullah zuwa ƙarshe, sallallahu alaihi wasallam. To wannan ayoyin guda biyu su ne suke da kowane harafi na Larabci da muke da su guda 28. To kowane harafi akwai a cikinsu, to sai a rubuta mutum ya san su a sunayensu, wannan shine wane, wannan shine wane, wannan shine wane. Sannan in ya zo yin bi ba ma, ya zo yin wasu lama, sai a ƙara rubuta masa wannan ayoyi guda biyu, su ma a yi musu wasali, su ma ya san su da wasalinsu. To wani in yana da baiwar gaske da gaske, tun daga iya wannan yake gane baƙi, yake iya haɗa baƙi da kansa. In ya buɗe karatu zai iya haɗawa ya gane kaza da kaza, sai ya ba da kaza. Wani kuma sai ya fara karatun, to daga nan sai ya zo ya ɗora kuma a riƙa masa rubutun sura sura yana haddacewa. Sai abu na uku shine haddatu ko hajjatu. Wato yanzu ya bar matakin bi ba da matakin alif an baki, yanzu kuma ya kai matakin zai fara haddacewa. Shine za ka ga a rubuta masa a allonsa, misali kamar a rubuta masa alhamdu, qul huwa, a allo ana rubutawa yana kallon sa yana karantawa, da haka da haka har ya zo kan alam tara kaifa da ya fara, da ya haddasa ta tsaya a nan. To daga nan in ya gama, in ya zo alam tara kaifa kuma sai ya ci gaba da, a ci gaba da masa rubutu, yana yi, yana yi, in ya ci izu a masa yanka, a yi murna ko walima, wane ya ci izu, an yi masa raka, ya ci izu 1, ya ci izu 2. Daga nan, daga nan yana tafiya, yana tafiya, koyaushe yana tafiya kansa yana ƙara buɗuwa, yana ƙara gane Ƙur'ani. Tun ana gaya masa rabin aya, Yana riƙewa ya je ya dawo, a ce masa misali in aya mai tsayi ce sai an raba ta biyu ko an raba ta uku. To tun daga nan ana gaya masa aya ɗaya, aya biyu ma yana iya riƙewa. Tun yana tafiya a hankali a hankali, tun ana masa rubutu, malam yana masa rubutu, har ya zo ya koyi rubutu da kansa, har ya zo ana masa darasu, kawai da an masa darasu ya iya haɗa baƙi, kawai sai ya je ya ta biyawa, sai dai kawai tsakaninsa da malam sai dai ya zo ya biya, in malam ya ji gyara ya gyara masa, da haka yana haddacewa, da haka har ya sauka farko. Wannan saukar ta farko ita muke cewa saukar saran tauri, wato ka fashe taurin Ƙur'ani kusan ko ina ya zama da laushi yanzu, ko da hadda bata samu ba dai akwai laushi, sai kuma a juyo da rubu-rubu. Wani sai ya kai izu 10 yake fara yin sumuni sumuni, sannan ya riƙa sumuni ladi Laraba, ladi Laraba, ladi Laraba, Laraba yana yi ladi Laraba, da haka har ya sauka, sai ya juyo kuma da rubu-rubu, da haka shi ma har ya sauka. To wani a saukar farko masu baiwar gaske suna saukar su da tilawarsu, amma ba su da yawa a cikin gaskiya mutane. Wani kuma sai a sauka ta biyu, wani sai sauka ta uku, wani ma sai sama da haka sannan ya samu tilawa. In muka ce tilawa, in muka ce a makarantar allo aka ce wane ya haddace Qur'ani, to da gaske ne haddace ta tsakani da Allah, ba waje waje ba ne ya haddace, hadda ta ko ina kuma ko ina yayi ƙarfi da kyau, sai a ce wane ya haddace. Sai kuma magana fara satu, daga fara satu sai karya takarda, kuma alhamdulillah shikenan sai rubuta Qur'ani. To kusan wannan su ne matakan da ake bi. To kaman wannan matakan ne na karatu. Akwai babbaƙu, shine sanin suna kowane harafi a taƙaice kenan. Farfaru kuma shine kowane harafi in aka rubuta, in aka masa wasali, to ga su ga yadda zai ba da, shine a ko shine u ko shine i in alif ne misali. Aka masa rufu'a u, aka masa kisra shine i, aka masa fataha shine a. To wannan shine farfaru. Sai kuma haddatu shine hadda, ya je ya rubuta a biya masa, ya biye, ya biye, ya haddace, kuma ya zo ya ba da hadda a gun malam, a karɓi Allah a riƙe malam ya ji haddasa tayi tayi, sannan kuma ya je ya wanke ya sake yin rubutu, da haka da haka. Wasu suna fara koyon rubutu tun suna wannan matakin na izu 2, izu 3, dan allo guda biyu ake yi. Akwai allon rubutun sha, akwai kuma allon karatu. Allon rubutun sha kamar ranakun da ba karatu, ranakun Alhamis da Juma'a, wannan sune ranakun hutu a tsangaya. To wannan ranakun zaka ga mutum ana koya masa rubutu. Akwai rubutun sha, malam zai rubuta ma misali ya maka bismillah, ya rubuta maka misali sanu ƙuri'uka falatan sai, ko kuma ya rubuta maka la haula, ce ka je ka rubuto. Sai kana koyan irin rubutun malam, sai kana kawo wa malam yana gani yana gyara maka cewa ga yadda ake, ga yadda ake. Kuma malam kuma zai na zagayawa na kallo ya ce ga yadda zaka na yi, ga yadda zaka na yi, har riƙon alƙalami da yadda ake jan gora duka malam zai koya ma. Kana koya, kana koya, kuma in ka ɗauki juz'i kana rubutu, malam zai riƙa ce maka yadda ka kalli juz'in nan an yi rubutu ko Ƙur'anin nan an yi rubutu, yadda ka ga suna harufan haka zaka na yi. Shi yasa ake so in za a ba almajiri a Ƙur'ani da zai na karatu da shi, sai an zaɓi wadda rubutun yake ya fita dalla dalla mai kyau da gaske sosai, wadda mai koya zai iya kalla ya kwafi ya koyi irin wannan harufan. To shi ake ɗauko a bawa almajiri. To a haka a haka a hankali a hankali sai ka ga mutum ya kai mataki har samu haddar Ƙur'ani kuma an rubuta shi. Allah wallahu ta'ala alam. Allah dai ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Allah kuma ya haɗa mu da su duka a gidan aljanna. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.